Eh, zuwa ne na samu mahaifina na ce mishi bana son auren.
To me ya faru bayan nan?
Ya nuna bai amince ba, dole sai an yi auren. Ni kuma sai na ce bana so, har na sami shi gayen na ce mishi bana son shi, ya je ya samu wata ya kawo a musu aure, ni bana son aure yanzu, ba zan yi aure ba. Haka dai aka yi, aka ɗan samu matsala, hayaniya haka, ran mahaifina ya ɓaci kan cewa ba zan maida shi ƙaramin mutum ba. To da yake shi yayan babanmu yana da fahimta, sai ya ce ba za a mai auren dole ba. Tunda ni na ce bana so, kawai a bar auren, a bar magana. Duk sanda na dawo na ce ina so, sai a yi auren. Ba zafin soyayya ba ne ya sa na bar Yobe. Hasali ma soyayya ce ta sa na baro Yobe na dawo Kano. Soyayya. Eh to, ba sau ɗaya na yi soyayya ba, na taɓa yin soyayya a shekarun baya. Har ta kai ga ma an kawo kuɗin aure na, har an sa lokaci, lokaci ya gabato, to Allah bai yi ba.
Eh, ya aka kika soma ita wannan soyayyar?
Eh, a gaskiya irin auren haɗin gida ne haka, saboda ɗan gidan wan mahaifina ne. Aka zo aka same ni aka ce za a haɗa auren mu. Kuma na ce babu damuwa, na amince, saboda duk abin da mahaifina ya ce min yana so, to ni kuma zan yi shi.
A wane gari ne?
Yobe State.
Na'am. Wai wane gari a Yobe?
Gaidam Local Government.
Na'am. Ya soyayya to ta kasance a lokacin?
Eh, mun yi soyayya mai tsafta ma kuwa.
In kika ce mai tsafta, me yake nufi?
Yana so na, ina son shi. Sannan kuma da kulawa a ciki.
Me yake tunawa daga soyayyar taku?
Abin da nake tunawa a cikin soyayyar mu da ni da shi shine irin yadda yake kyautata mun, baya son ganin ɓacin raina. Ko da na yi mishi laifi, zan iya yin fushi in maida laifin kanshi, kuma zai iya zuwa ya bani haƙuri.
To a lokacin da kuna wannan soyayya, wani ƙalubale kika soma fuskanta?
Ƙalubale. Ƙalubale a cikin wannan soyayyar, to wani ƙalubale? Gaskiya babu wani ƙalubale, saboda iyayena ne suka haɗa auren da iyayen shi. Dama ƙalubalen da za mu iya samu a cikin soyayya shine ko a ce iyayen shi basa so ko nawa, to duk ba mu samu wannan ba gaskiya.
To menene ya faru har kuka soma samun matsala aka yi ga rabuwa?
A gaskiya ba mu samu ba wani matsala muka samu da ni da shi ba. Lokaci ɗaya dai kawai. Lokaci ɗaya dai kawai na ji bana son auren.
Ke kika ce kin fasa?
Eh, sai na ce na fasa, bana so.
To lokacin shi kika faɗa ko kuma iyayenku?
Eh, zuwa ne na samu mahaifina na ce mishi bana son auren.
To me ya faru bayan nan?
Ya nuna bai amince ba, dole sai an yi auren. Ni kuma sai na ce bana so, har na sami shi gayen na ce mishi bana son shi, ya je ya samu wata ya kawo a musu aure, ni bana son aure yanzu, ba zan yi aure ba. Haka dai aka yi, aka ɗan samu matsala, hayaniya haka, ran mahaifina ya ɓaci kan cewa ba zan maida shi ƙaramin mutum ba. To da yake shi yayan babanmu yana da fahimta, sai ya ce ba za a mai auren dole ba. Tunda ni na ce bana so, kawai a bar auren, a bar magana. Duk sanda na dawo na ce ina so, sai a yi auren. To haka dai kawai sai aka fasa.
To daga nan me ya faru?
Eh, daga nan daga baya, bayan na kammala school ɗina, sai na dawo Kano da zama. Bayan na dawo Kano da zama, again na fara soyayya a Kano.
Amma me gaskiyar cewa akan zafin soyayya ne yasa kika bar Yobe?
Gaskiya ba haka ba ne ba. Ba zafin soyayya ba ne yasa na bar Yobe. Hasali ma soyayya ce ta sa na baro Yobe na dawo Kano.
Shine kamar ya?
Na biyo abin da nake so ne kawai.
Sai kika dawo, okay, saurayi kika yi wanda yake Kano?
Saurayi na gano a Kano.
Eh.
Kuma na ji ina son shi. Kuma ba ni da hanyar da zan haɗu da shi, dole sai na zo Kano.
To lokacin a gida an san kin taho Kano?
An san na taho Kano saboda sai da na yi ma mahaifina magana zan taho Kano. Aka ce meye dalilin da zan taho Kano. Kawai sai na fake musu da cewa ina so in yi fim. Haka dai aka ɗan samu hatsaniya, mahaifiyata ba ta so, ta ce ba zan yi fim ba.
Amma ke
To sai na nuna ni dai a dole ina so in yi fim. Haka dai har ina zaune kawai ana cikin hira sai a ga na fashe da kuka, in an ce menene in ce ni fim zan yi. Ko irin muna zaune muna cin abinci da ƙannena haka, kawai sai in fashe da kuka. Sai a ce me ke damuna, in ce ni fim zan yi. Haka dai har na zo ina ɗan ramewa haka, babanmu ya ga dai abin yayi yawa. Sai ya ce a gaskiya gara kawai in je in yi fim ɗin idan shi ya fi alkhairi a cikin rayuwata. Shine dalilin zuwa na Kano.
To da kika zo Kano ɗin a hannun wa aka faɗa?
Ina hannun ƙanwar mahaifiyata.
To shi wanda kika zo neman kin same shi?
Na same shi.
Amma ta yaya?
Eh, Allah ne ya haɗa ni da shi.
Wane ne?
A'a. Gaskiya ba zan iya faɗan shi ba. Ba zan iya faɗan sunan shi ba.
Yanzu tsawon wane lokaci kenan kuna tare da shi?
Eh, mun ɗan kwana biyu.
To ya soyayya take kasancewa?
Ana kasancewa. Soyayyar mu lafiya lau. Muna yin ta cikin tsafta.
Amma yana da aure?
Eh, yana da aure.
Kina so ki je a ta biyu kenan?
Insha Allahu.
Kina ganin kuma babu wani abun nan, ba wani ƙalubale?
Wannan daga Allah ne ai, gaibi ne, babu wanda ya sani.
Yanzu ina labarin shi wancan asalin saurayin naki na farko?
Yana nan har yayi aure, har na je bikin shi.
Ya kika ji amma?
A gaskiya ban ji komai ba saboda babu soyayyan shi a raina. Ina da wanda nake so.
Da shi wanda yake so ɗin yanzu manya sun shiga ciki?
An san da zance mana.
Ya tura manyansa sun je Yoban ko kuma iya Kano ake abu?
A'a. Iyayen shi ba su je Yobe ba. Amma insha Allahu za su je very soon.
Amma wanda tabbaci yake da shi cewa ba zai juya miki baya ba?
Saboda kalan soyayyar da yake nuna min.
Eh.
Da kuma kulawar da yake bani.
Saboda sauran 'yan mata su gane su ma su samu tabbaci a wajen samarinsu. Wace irin kulawa ce in kin ga saurayi yana baki ba zai juya miki baya ba?
Yana bani kulawa sosai, duk wani abu da nake buƙata a wurin shi yana yi min. Sannan kuma in ya ganni cikin damuwa zai tuntuɓe ni ya ji menene silan shiga damuwa na.
Eh.
Idan yana da daman fidda ni a cikin wannan damuwan yana fidda ni a ciki.
To yanzu bayan soyayya me kuma kike yi a Kano?
Ina waƙa, ina fim, sannan kuma ina harkar siyasa.
Yanzu yaushe kike sa ran shi wannan masoyin naki zai wub da ke?
Ban san lokaci ba saboda shi aure lokaci ne. Kuma babu wanda ya san lokaci, ko gobe ya zo muna maraba da shi.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin ya Allah.